الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه ومن استنى بسنته واهتدى بهديه إلى يوم الدين. أما بعد، jama'a assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatu. Barkamu da saduwa a majalisi na takwas a cikin majalis ɗinmu na tafsirin Alkur'ani mai girma a cikin watan Ramadan na wannan shekara ta hijira ta 1441. A yau 8 ga watan Ramadan, hijira Annabi sallallahu alaihi wasallam ta 1441, wadda ta yi daidai da 1 ga watan 5 shekara ta 2020 ta miladiya. Yau za mu tashi aya ta 38, 36, 38. Inna Allah yudafi'u 'anil ladina amanu. Na'am. Inna Allah yudafi'u 'anil ladina amanu.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الله
Lan yanala Allah luhumuha.
Mun karanta. Je mu je a rama.
إن الله يدافع عن الذين آمنوا. إن الله لا يحب كل خوان كفور. أذن للذين يقاتلون بأنهم ظلموا وإن الله على نصرهم لقدير. الذين أخرجوا من ديارهم بغير حق إلا أن يقولوا ربنا الله ولولا دفع الله الناس بعضهم ببعض لهدمت صوامع وبيع وصلوات ومساجد يذكر فيها اسم الله كثيرا ولينصرن الله من ينصره إن الله لقوي عزيز.
Na'am. Inna Allah yudafi'u 'anil ladina amanu. Allah jalla wa ala ya ce haƙiƙa Allah yana ingije ma waɗanda suka yi imani cutarwa, yana ingije cuta daga waɗanda suka yi imani muminai. Inna Allah la yuhibbu kulla khawanin kafur. Lalle Allah baya son dukkan mai yawan ha'inci, mai yawan butulci ga ni'imomin Allah. Wannan ayar wato dawowa ce ga cika bayani da Allah ya fara yinsa a faɗinsa da ya ce innal ladhina kafaru wa yasudduna an sabilillahi wal masjidil haram. Bai faɗi mai sakamakon, wato ya ce waɗanda suka kafirta kuma suke hanawa daga bin hanyar Allah, kuma suke hana wato bayin Allah daga zuwa masallaci mai alfarma. To Allah bai faɗi sakamakonsu ba, kuma bai faɗi yaya menene masirin, menene ƙarshen waɗanda aka hana su zuwa masallaci mai alfarma kuma aka hana su shiga addinin Allah. Sai aka kimtsa bayanin aikin hajji, aka tike bayanin aikin hajji da ikhlasi da domin nuna muhimmancin tauhidi. To sai kuma aka koma ya zuwa ga magana, ga cika magana ga waɗanda aka cuce su, aka hana su shiga ɗakin Allah, aka hana su zuwa su yi umra, da kuma ƙarin cutarwa ma da aka yi musu, tunda ayar tana maganar bayan kafirci ga kuma wato hana mutane shiga addinin Allah da hana mutane zuwa wajen bautar Allah. To shine sai Allah ya kyala waɗannan wanda suke haka. Shine Allah Maɗaukakin sarki ya bayyana akan wannan ayar, a cikin wannan ayar, cewa haƙiƙa Allah yana ingije cutar da ake ma waɗanda suka yi imani. Wato waɗanda suka yi imani sun kasance a halin ƙasƙanci, a halin wahala, a halin fuskantar tsoro da tsangwama Da nau'i daban-daban na izaya. To Allah bai ƙyale su ba. Allah Maɗaukakin sarki yana kare su, yana ba su kariya, yana ingije musu cutar da ake musu. Wannan shimfiɗa ce ga wato tabbatar da hukuncin jihadi da yin izini ga waɗanda suka yi imani kan su kare kansu daga fitinar da ake musu domin a raba su da addininsu, kan lallai su tsaya akan addininsu. To Allah Maɗaukakin sarki shine a wato yake musu, yake ba su wannan kariya, yake ije musu wannan. Kuma wannan far'i ne ya samo tushe daga abin da Allah Maɗaukakin sarki ya sanar na kan cewa shi shine majibincin waɗanda suka yi imani. Allahu waliyul ladhina amanu, Allah shine majibincin waɗanda suka yi imani. Balillahu maulakum wa huwa khairun nasirin. Ku bari Allah shine mataimakinku kuma shine fiyayyen masu ba da nasara. Kuma ya ce zalika bi anna Allaha maulal ladhina amanu wa annal kafirina la maula lahum. Saboda Allah shine mai taimako majibincin waɗanda suka yi imani, suka kafirai babu mai taimako a gare su. To Allah yana kare su, yana ba su, yana tinkuɗe musu a cutarwa da ake musu, saboda irin idaya da kafirai suka rinƙa yi muminai. Suna muminai suna neman damar da za a ba su don su tunkuɗe su ingije cutar da ake musu. Sai Allah ya ba su labari cewa shi shine yake ingije musu cuta. To babu abin da ya kai wannan daɗi ta fuskar wilaya, ya zamanto cewar Allah ya ce shi ne yake maka yaƙi, ba ƙarfinka ba ne, ƙarfinsa ne. To wannan shi ne zai sanya yayin da mumine suka shiga fagen daga, suka shiga cikin ma'araka, sai su shiga da yaƙini, su shiga da ƙarfin gwiwa, sun san cewa Allah ne yake musu yaƙin. To sannan Allah ya ce hakika Allah baya son dukkan mai yawan ha'inci. Wato Allah ya korewar soyayyar Allah gare su ya nuna kan cewa babu wilaya, babu taimako, babu jibintar lamari daga Allah ya zuwa ga waɗanda suka sifantu da wannan sifa. Su ne kulla hawan, dukkan mai yawan ha'inci. Wato ma'ana a dukkan wanda ya sifantu da sifar ha'inci to Allah baya son sa. To kafirai su suka fi kowa ha'inci don su suka ha'inci amanar Allah. Tunda Allah ya ba mu labarin cewa ya ɗauki amana daga wajen mu tun muna cikin alamu dhurr, tun muna cikin alamu dhurra, lokacin muna wato ruhinmu ne kamar kiyashi. Haka Allah ya ɗauki alkawari daga gare mu cewa za mu bauta masa shi shi kaɗai. Ya ɗauki abu ya ba mu amana ta kan cewa zai mana za mu karɓi saƙonsa kuma zai mana hisabi, muka karɓi wannan amanar. To duk wanda ya kafirta ya ha'inci wannan amanar Allah. To Allah kuma, Allah Maɗaukakin sarki kuma baya son masu ha'inci, baya son masu ha'inci. Ha'inci sifa ce wadda take wato a hankali yana ƙinta bayan tun ma kafin addini. Hankali yana ƙin sifar mai ha'inci. Shi yasa duk wanda yake, shi yasa zaka ga hatta kafirai waɗanda suke ba su yi imani da Allah ba, shugabanninsu suke rantsar da su akan ba za su ci amana ba, ba za su ci amanar ƙasa ba. Saboda cin amana abu ne wanda yake rayuwa ba za ta yiwu ba, sai ba za ta yiwu da shi ba. Rayuwa ba za ta yiwu ba da rashin amana. Kuma wato babu abin da ya wajaba wato masu hankali su kiyaye shi wajen samu, wajen wato wanda za a ba mu amana, irin sifar wato rashin, irin sifar wato aminci da rashin cin amana. Wanda aka san yana cin amana ƙarama, sannan a ɗauko a bashi babbar amana, to wanda duk suka yaka sun taɓe, domin al'amarinsu ba zai miƙe ba. To shi yasa kuma Allah baya son dukkan masu wannan sifa. A kafur, sifa ta biyu shine yawan kafirci. Wannan siga ce ta mubalaga ta kafirci. Asalin kafirci shine wato taghtiya, rufewa, rufewa. A mai kafiri yana rufe ni'imar da Allah ya masa, ma'ana bai yadda ba ma cewa Allah ya masa wata ni'ima, bai yadda ba ma cewa akwai wata ni'ima wadda Allah ne ya yi. Duk wani abu da ya samu yana ganin iyawarsa ce, Ƙoƙarinsa ne ko kuma sa'arsa ce. Mecece sa'ar? Bai san menene ma'anar sa'a ba, tunda ita sa'a wata kalma ce da ake amfani da ita da ake rabe ta da ake rabe ni'ima da Allah. Ihsani wanda maɓuɓɓugarsa shine Allah. In kai maganar sa'a sai ka ce ai sa'a na samu. Mecece sa'an nan? Akwai wani abu wanda yake zai zo babu wanda ya yi shi? Babu. To amma kalma ce da ake kawo ta don a raba, wato a mantar da mutane Allah da kuma kan cewa shine asasi, shine maɓuɓɓugar dukkan ni'ima da take zo ma bawa. To kafiri shine wanda yake rufe ni'imar da Allah Maɗaukakin sarki ya masa, wato shine ra'sul, wato a ƙolin butulu, ƙolin butulu, domin wanda ya butulce ma Allah to shine zai butulce, babu wanda zai gode ma. Duk wanda ya butulce ma Allah babu wanda zai gode ma kuwa. To wanda yake da wannan sifar Allah baya son sa. To wannan ya nuna kan cewar su kafirai waɗanda suka butulce ma Allah kuma suka ha'inci amanar Allah kuma suke gaba, wato suke hana bayin Allah bin hanyar Allah, ba su cancanci wato Allah Maɗaukakin sarki ya ƙyale su ba, bai ɗaukan mawaliyansa fansa daga hannunsu a kansu ba. To shi yasa Allah ya yi wannan shimfiɗar ga waɗanda suka yi imani domin ya ƙarfafa musu yaƙini da kan cewa Allah yana yi musu yaƙi, sannan kuma su samu wato tabbas a cikin zukatansu kan cewar kafirai ba su da wata, wato ba su da wata madogara, ba su da wani abu wanda zai ba su a dangantakar samun wani ɗauki ko kulawa daga Allah jalla wa'ala, domin Allah baya son su. To sannan Allah ta'ala ya ce udhina lil ladhina yuqataluna bi annahum zulimu. An yi izini ga waɗanda ake yaƙar su saboda su an zalunce su. Wa inna Allah ala nasrihim laqadir. Kuma haƙiƙa Allah mai cikakken iko ne akan taimaka musu. Wannan ayar ita ce ta ba da izini ga musulmi su jihadi, domin farkon zuwan Annabi sallallahu alaihi wasallam da tsawon zamansa a Makka, Allah Maɗaukakin sarki ya umarce shi da ya kame hannunsa, kada ya yaƙi, sai dai ya kau da kai, ya yi haƙuri daga dukkan cutar da idayar da ake masa. Ayoyi suka rinka zuwa suna umartarsa da afuwa da safahu, fa'afu anhum wasfa, in kai musu afuwa ka kau da kai. Hatta da waɗanda kuma za su ce yayi ɗin, yayi haƙurin hatta ya ati Allahu bi amri, har sai Allah ya zo da umarninsa. Yace alam tara ila alladhina qila lahum kuffu aydiyakum wa aqimus salata wa atuz zakah. Ba ga waɗanda aka ce musu ba ku kame hannuwanku, wato kada ku yaƙi, ku tsayar da sallah, ku ba da zakka. Wannan marhala ce, domin idan da a lokacin nan an wajabta kan cewa su kare kansu su yaƙi, to akwai abubuwa da ɓarnar da za ta biyo ta fi maslahar. Daga cikin ɓarnar ba su da yawa, saboda haka tun za a gama da su. Na biyu kuma, mutane, da'awar ba ta riga ta shiga cikin mutane, an riga an gama fahimtar ta ba, sai ya zamanto kan cewar an yanke hanzari da gaggawa, domin waɗanda aka kashe su aka aika su lahira ba su samu damar su ƙara zurfin tunani har su shiga addinin musulunci ba, an yi gaggawan yanke musu hanzari. Saboda haka shi kuma Allah cikin rahamarsa shi sa yayi jinkiri. Abinda kawai za a samu a cikin nan wajen shine wahala, domin ga ƙarancin adadi na musulmi, ga rashin ƙarfi, ga kuma izzar kafirci da ƙarfin adawarsu. Saboda haka ɓarnar kawai da take nan ita ce wato wahalar da musulmi za su sha. To ita kuma wannan wahalar ai maslaha ce, saboda da wannan wahalar za su yi haƙuri. Wannan haƙurin shi ake nema, shi ne zai tabbatar da kan cewa waɗannan sun cancanci wato su riƙe amanar da Allah Maɗaukakin sarki ya ba su, yayin da Allah zai danƙa ƙasa a hannunsu. Allah zai danƙa ƙasa a hannunsu ne bayan sun cije a kan neman Allah da yardarsa kawai. Tunda ba daula aka nuna musu ba, ba wani abu aka nuna musu ba, Allah da sakamakonsa kawai aka nuna musu, suka haƙuri suka jajirce a haka. To saboda waɗannan hikimomi shi yasa ba a sharɗanta jihadi tun a farko tun a farkon musulunci ba.
Kuma shi yasa ayoyin da ake cewa a yi haƙuri, a kame, a yi haƙuri idan a a a a a a a wa in a kamar yadda Allah Maɗaukakin sarki yake cewa fa in aqabtum fa aqibu bimithli ma uqibtum bih wala in sabartum lahuwa khairul lisabirin. Idan aka yi muku uquba, aka cuce ku, to ku rama da kwatankwacin abin da aka cuce ku. Amma idan kuka yi haƙuri, to wannan shi yafi kyau ga masu haƙuri. To kaga kwaɗaitarwa kan a yi haƙuri ɗin wannan yana daga cikin aikin ibada da zai sanya cewar waɗannan ayoyi da suke nuna haka, ayoyi ne waɗanda suke waɗansu malamai suna cewa wai an shafa hukuncinsu. To kamar yadda waɗansu malaman tafsiri suka yi bayani, waɗannan ayoyi ba a shafa hukuncinsu ba, suna nan muhkama. Koyaushe musulmi suka shiga cikin irin wannan hali da musulmi suke ciki a Makka, lokacin da suke da rauni, lokacin da ɗaukan fansa yake zai iya kawo wato ɓarna da tafi maslahar da ke cikin wato haƙuri yawa, to yin haƙurin nan sai ya zamanto shine muta'ayyin. Ba za a ɗauki fansa ba har sai an ga lokacin da ɗaukan fansa ta zamanto maslahar da za ta kawo ta fi ɓarnar da za ta ije. To shi yasa wannan ya nuna cewar wato ita da'awa tana bin marhala marhala ne. Bayan marhalar kira da haƙuri da jimiri, to sai kuma marhala ta zo ta ba da izini kan wato a ɗauki makami a kare kai. To shine da wannan ayar a wannan izinin ya zo. Haka Allah maɗauka, haka alƙurra'u suka karanta, jumhurin ƙurra'u haka suka karanta wannan ayar, wato udhina lilladhina yuqataluna. Sauran ƙurra'u kuma suka ce azina lilladhina yuqataluna. Allah ya yi izini ga waɗanda wato ake yaƙarsu, ga waɗanda ake yaƙarsu su ne muminai. Yaƙarsu ake yi domin hadda sun tafi Maka ba a ƙyale su ba, an bi su da tsangwama, an bi su an gaya ma ansar kan cewa lallai sai sun kore shi, sai sun kori Annabi sallallahu alaihi wasallam daga Madina. Duk wata dama da suka samu kan su ci gaba da yi musu tsangwama ba su barta ba. Shi yasa aka kawo da fi'ilil mudari da yake nuna yanzu da kuma ci gaba. Waɗanda wato ake yaƙarsu kuma za a ci gaba da yaƙar tasu, to an yi musu izini. Ma'ana an yi musu izini kan wato a su su yi su ingije, su ije cutar da ake musu. Domin me ake musu wannan izini? A wata ƙira'ar an karanta yuqataluna nan bi kasri ta, yuqatiluna. Ita ce a ƙira'ar Abu Amr ne ko? Bi kasri, na'am, bi kasri ta, ita ce ƙira'ar al-Kufiyun, domin da Nafi' da Ibn Amir da Hafs su ne suka karanta yuqataluna, sauran ƙurra'u kuma suka karanta yuqatiluna. An yi izini ga waɗanda suke yin yaƙi kan su yaƙi. To ba su fara yaƙin ba, amma sai aka ce a wannan ƙira'ar kaga kamar an ce an yi izini ga waɗanda za su yi yaƙi, wato kan su yaƙi, ma'ana waɗanda suka yi shirin yaƙi yanzu an yi musu izini. Domin yayin da suka zo suka koma Madina, to dole sun san kan cewa za a kawo musu hari, saboda haka sun kasance a cikin tanadi, a cikin shiri, a cikin shiri. To an yi musu izini kan su yaƙi. Me yasa aka yi musu wannan izini? Bi annahum zulimu, saboda an cuce su. Wato kenan wanda aka cuce shi yana da haƙƙin ya tashi ya kare kansa, yana da haƙƙin ya tashi ya kare kansa. Da ya aka cuce su, an cuce su daga cutar da kafirai suka yi musu, suka kore su daga gidajensu, sannan kuma suka tilasta su kan su yi hijira, sannan duk da sun yi hijirar suka ci gaba da nuna tsangwama a gare su, da duk wani wanda yake zai yi alaƙa da shi su rinƙa masa barazana kan cewa su ma za su ƙaurace masa. To sannan kuma Allah ya musu bishara bayan ya faɗi wato mubarrarin abin da zai ba su dalilin da za su yi yaƙin shine cewa an zalunce su. Domin wannan kamar zaburarwa ne. Ta yaya za ka zauna a zalunce ka ba za ka tashi ka ɗauki fansa ba? Kamar haka Allah yake ce musu, ku da aka zalunta an yi muku izini ku tashi.
To shi yaƙi yana buƙatar shaja'a, yana buƙatar jarinta, yana buƙatar ɗaurar, wato abin da zai ɗaure zuciyar mutum. To irin wannan zaburarwa da Allah ta'ala yake yi shine domin a tabbatar da wannan shaja'ar, domin ita shaja'a, jarunta, tana daga cikin sifofi na zuci waɗanda sifofi da ake so, suna daga cikin sifofi kyawawa, tunda akasinta shine ragwanci. Annabi sallallahu alaihi wasallam yana neman tsarin Allah daga gafe shi. Allahumma inni a'udhu bika min al-ajzi wal kasal wa a'udhu bika min al-jubni wal bukhl. Min al-jubni wal bukhl. Al-jubn shine wato a ragwanci, tsoro, akasin shaja'a wanda yake shine jarinta. To abu na biyu da Allah ya zaburar da muminai da su a cikin wannan ayar shine ba su amincin cewa taimakon Allah na tare da su. Yace wa inna Allaha ala nasrihim laqadir, kuma lallai haƙiƙa Allah wallahi mai iko ne akan ya taimake su. Allah ya rantse da wannan kuma yayi ta'akidi, ba wai dan muminai suna shakka cewa Allah zai iya taimakon su ba, a'a, dan kada su rinka in sun shiga fagen fama nasarar ta yi jinkirin zuwa, kada su shakka, kada su shakka, domin ita nasara ga muminai tabbatacciya ce, sai dai kawai ya zamanto ajalin zuwan nata ne bai zo ba. Saboda haka kada jinkirin zuwan nata ya sanya ku ku shakka akan cewar Allah ba zai taimake ku ba. Allah hakika mai iko ne akan ya taimaka musu. Alladhina ukhriju min diyarihim, wato wannan alkawari ne gare su da ba su nasara. To sannan Allah ya bayyana bi annahum zulimu ɗin nan, cewa menene zaluncin da kafirai suka yi musu. Yace alladhina ukhriju min diyarihim, su waɗanda aka yi musu izinin su yaƙi ɗin nan fa, su ne waɗanda aka fitar da su daga gidaddakin su, wato daga Makka aka kore su suka tafi Habasha har sau biyu kafin tukuna a sake kore su su tafi Madina, tunda hijira biyu aka yi zuwa Habasha a Makka, sannan aka yi hijira zuwa Madina. Dukkanin wannan ba abin da ya fitar da su daga gidajensu, wato an kore su daga cikin gidajensu bi ghairi haqqin, ba da wani haƙƙi ba akan a fitar da su din. Babu wani abin da suka yi suka cancanci a kore su, illa an yaqulu rabbuna Allah, sai dai da faɗin su Ubangijinmu shine Allah. Faɗin da suke yi cewa Ubangijinmu shine Allah shine laifinsu. To yanzu wannan haƙƙi ne? Ai wato in har akwai wani haƙƙi kan a kore su, to haƙƙin shine sun ce Ubangijinmu shine Allah. To wannan ku haƙƙi ne? Wato wannan shine uslubi na badi'i da ake cewa wato ta'kidu shay a bi dhikri ma yunaqiduhu, ƙarfafa abu da ambatan kishiyarsa, ko kuma abin da suke cewa ta'kidul madhi bima yushbihu dham, wato a ƙarfafa yabo ta hanyar abin da yake kama da zargi. Ka faɗa abu kamar aibi amma kuma yabo kake yi, kamar yadda Nabiga yake cewa wala aiba fihim ghaira anna suyufahum bihinna fululun min dirabil kata'ibi. Takubban nan nasu fa ba su da wani aibi, babu wani aibi a cikin takubbansu, sai dai kawai cewa takubban sun yi gibi saboda yawan saran wuyan rundunar sojoji. Wannan aibi ne? Ba yabo ba ne? To amma sai ya kawo shi da sigar aibi, wato babu wani aibi ga takubbansu illa cewa saboda yawan sara har saboda yawan saran abokan a rundunar abokan gaba har takubban sun yi gibi. To kamar wannan ne, wato babu wani laifi gare su illa sun ce Ubangijinmu shine Allah. To wannan laifi ne? Mutum ya yi addini, in ka ce Ubangijinka shine Allah, ka tsangwami wani, ka zagi wani, ka hana wani yayi nasa, ka ce dole sai ya baka mulki, sai ya baka dukiyarsa, ko sai ya fita ya bar maka ƙasarsa. A'a, kawai a ƙyale ka kai addini tsakaninka da Allah. A ce wannan kuma shine dalilin da za a kore ka daga gidanka. To wannan kaga shine yake nuna yake mugusta, yake nuna irin ainihin zaluncin da aka yi ma muminai da suka cancanci a ce su tashi su yaƙi da kansu, su tashi su kare kansu. Wannan tsangwamar da aka yi musu akan sun ce ubangijinsu shine Allah, ita ce fitina wanda Allah ta'ala ya ce wal fitnatu ashaddu min al qatl. Ita fitina ta fi yaƙi, ta fi kisan kai tsanani a wajen Allah, ta fi kisan kai tsanani a wajen Allah, domin ka zo ka sanya wa mutum tsangwama ka hana shi addini, gara ma ka raba shi da rayuwarsa. To Allah ya ce walaula daf'ullahi nasa ba'dahum bi ba'd, da ba dan ijewar da Allah yake yi ma mutane ba sashin su da sashi, wato ya kawar da zaluncin waɗannan da kuma waɗancan, ya sallada waɗannan akan waɗannan, to da ba dan Allah yana tunkuɗe cutar da mutane suke ma juna ba sashen su da sashi, lahuddimat sawami, to da sauma'o'i, wato wuraren da masu bauta suke yankewa suna shiga wajen hasumaya. A sauma'a shine dogon gini wanda yawanci masu bautar ruhbaniyanci, masu bautar nasara, waɗanda suke keɓance kansu da bauta, ba sa aure, ba sa zama cikin mutane, su je su zauna a cikin hamada, a cikin daji, sai su dogon gini a can sama, sai a yi ɗaki, sai a sanya fitila, ba a kashe fitilan nan. Kuma yawanci irin waɗannan wuraren su ne suke zamantowa kamar alamomin hanya. Mutane ya zamanto su ne alamomin hanya a cikin dawa. Haka za a ga sun je sun zauna, ko mutane suna zuwa suna kai musu, ba kowa, yana zaune yana bauta, yana bauta. Ita ce rahbaniyanci din wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce babu ita a musulunci, la rahbaniyata fil islam. Fama ra'auha haqqa ri'ayatiha, haka Allah ya ce ba su kiyaye ta yadda ya cancanta a kiyaye ta ba. Sai ga su ne kuma ana samun su da ayyukan barna, kamar yanzu yadda ake ta gani na irin masu inda ake ta gani a wannan zamanin. To da ba dan Allah kariyar da yake bayarwa ba ga mutane sashin su da sashi, yana ije waɗannan fitinar waɗannan da waɗannan, to da sauma'o'i an ruguza su, an rurrusa su, wa biya'un, da wuraren bautar nasara, wa salawatun, da wuraren bautar Yahudawa, wa masajid, da masallatai na musulmi, yuzkaru fi hasmullahi kathira, waɗanda ake ambatan Allah a cikin su da yawa. Wala yansuranna Allahu man yansuru, wallahi Allah zai taimaki wanda duk yake taimakonsa. Inna Allaha laqawiyyun aziz, lallai Allah wato mai ƙarfi ne, lallai Allah mai ƙarfi ne wato akan taimakon nasu, aziz mabuwayi ne, wato tsararre ne a cikin ikonsa da ƙudurarsa, da ba wanda ma ya isa ma ya gan shi ballantana ya ce zai je ya hana shi taimakon wanda zai taimaka ma. Wannan ayar ta yi maganar fitar da mutane daga gida, aka ƙirga shi akan nau'i na zalunci. Hakika zalunci ne, saboda inda duk Allah Maɗaukakin sarki ya ba wa mutum ya zauna garinsa ko ƙauyensa ko gidansa, yana da wani alaƙa da shi, yana da wani haƙƙi tare da shi da bai halatta a fitar da shi ba in ba da haƙƙi ba. To shi sa ko a jahiliya ma, a cikin al'ummomin jahiliya, fitar da mutane daga gidajensu nau'i ne na ukuba da ake yi, nau'i ne na ukuba, kamar a taghribu am wanda ake tun a jahiliya akwai wannan taghribu am din, wanda yayi zina sai a fitar da shi daga gidansa, a je a kore shi, a kai shi manfa, waje wanda yake za a kore shi daga gari, sai ya yi shekara ɗaya kafin ya dawo. Wannan ukuba ce. Haka zalika Yahudawan Banu Nadir, lokacin da suka keta alkawarin zaman lafiya tare da Annabi sallallahu alaihi wasallam, da suka yi ƙoƙarin kashe Annabi sallallahu alaihi wasallam, Yahudawan Banu Nadir, wanda Allah Maɗaukakin sarki ya saukar da suratul Hashr a kansu, walaula an kataballahu alaihimul jala'a la'azzabahum fid dunya, da ba dan Allah ya wajabta cewar ya kaddara cewar korarsu shine hukuncin su ba, da Allah ma ya musu azaba a nan duniya. To shine aka Annabi sallallahu alaihi wasallam yayi hukunci a kansu da kan cewa kowa duk su bar Madina, kuma kowa ba zai ɗauki komai ba sai abin da raƙumi zai iya ɗauka, sauran kayan duk su bari. Kuma kuna a alkawarin da Allah ya ɗauka daga Yahudawa, wa idh akhadna mithaqakum wa idh akhadna mithaqakum la tasfikuna dima'akum wa la tukhrijuna anfusakum min diyarikum thumma aqrartum wa antum tashhadun. Ku tuna yayin da muka ɗauki alkawarinku, ba za ku zubar da jininku ba, kuma ba za ku fitar da junanku daga gidajenku ba. Domin korar mutane daga gidaje yana daga cikin wato azabtarwa da ake ma mutum, da sai da haƙƙi za a yi masa. To su waɗannan da aka kore su daga gidajensu, aka raba su da garinsu, suka tafi Habasha. Domin yayin da mutum aka raba shi da garinsa, za a sami su bakunta.
Za a sa masa bakunta. Shi yasa haka aka ce Ibnu sabil a bashi daga sadaka, ko da mawadaci ne a garinsu. In aka raba mutum da gida inda aka san shi, aka san izzarsa, ya zo ya zamanto abin tausayi. Ka duba refugees, 'yan gudun hijira. Waɗansu fa daga cikin 'yan gudun hijirar nan akwai wani bawan Allah wata ran da ya ɗauke ni a taksi a cikin Makka. Cikin 'yan gudun hijira ne, amma daga baya ya samu ya dawo Saudiya yana taksi da motarsa. A wannan yaƙin na Siriya da ake, ya ce masana'anta gare shi. Masana'anta gare shi, babban masana'anta.
Amma
Yana da ma'aikata 300 suna aiki ƙarƙashinsa. Amma yaƙi ya sa ya gudun hijira, ya sa ya fita ya gudun hijira,
ya bar ruwan
ya bar duk wannan, ya zamanto ba shi ya zamanto miskini. Da haka a fitar da mutum daga gidansa, wato yana daga cikin, tana daga cikin masifa. To ba da wani haƙƙi aka yi musu ba.
Wani yaƙi a kan kallon Nasira bai da wata ma'ana
Irin bala'in, wato bala'in da ya zo ma duniyar musulmi ne wanda a mun rusa kanmu,
da kanmu.
mun rusa kanmu da kanmu, mun rusa kanmu da kanmu. Shi sa babu wata daula ta musulmi yanzu wadda take ta Larabawa wadda take da ikon faɗa aji. An rusa dukkan ƙasashen da makirci irin na Yahudawa da munafunci irin na daga cikin mu musulmin aka yi abin da aka yi. Gashi nan ta zamanto wato babban bala'i ga insaniya. To Allah Maɗaukakin sarki ya bayyana wannan zaluncin da aka yi ma muminai da aka fitar da su daga gida ba da haƙƙi ba sai dan cewarsu Ubangijinmu shine Allah. Wato sun yi ikirari da tauhidi. Wato kamar yadda Allah Maɗaukakin sarki ya yi inkarin azabtar da ashabul ukhdud da aka yi ma. Wa ma naqamu minhum illa an yu'minu billahi al-aziz al-hamid alladhi lahu mulku samawati wal ard wallahu ala kulli shay'in shahid. Ba su ƙi su ba, ba abin da suka ƙi daga gare su sai dai kawai sun yi imani da Allah al-aziz al-hamid. To babu abin da kafirai wato suke ƙi irin imani da Allah cewa baka tare da su, ko da baka ce musu, ko da baka aibata gumakansu, tunda ai an hana ma, an hana aibata gumakansu. Saboda haka ba aibata gumakansu ba ne yasa suke kin musulmi, a'a kawai dan me za su ware kansu su yi addini ba irin na iyaye da kakanni ba. Saboda kullun suka gansu suna addini, to fa suna ganin kan cewar waɗannan wato sun yi tawa, sun fita daga ƙarƙashin su, ba su da sauran sulɗa a kansu, wato sun yantu, su kuma so suke ka zamanto bawa. Domin babu abin da yake ba mutum yanci irin tauhidi. Tauhidi shine yake ba mutum yanci. Ba abin da yake ba mutum yanci irin tauhidi. Idan kana da tauhidi, a zalimin shugaba ba zai sakankance da kai ba, a zalimin sarki ba zai sakankance da kai ba, boka ba zai sakankance da kai ba, mugun malami ba zai sakankance da kai ba, azzalumin mai kuɗi ba zai sakankance da kai ba, inda kana da tauhidi. Saboda babu abin da yake ba mutum yanci irin tauhidi. To Allah Maɗaukakin sarki ya yi izini, domin da wannan izinin na ayyaki to shine Allah zai ije cutar waɗanda suka yi cutar kafirai ga muminai. To cutar kafirai ga muminai ba ta tsayawa a kansu, hatta wuraren bautansu ba za ta ƙyale ba. Shi yasa Allah ya ce da ba dan yayi izini, da ba dan wato yayi izini a yi jihadi ba, wanda daga shi ne ya ƙunshi Allah ya kare addininsa ta hanyar ya sallada bayinsa muminai akan maƙiyansa kafirai. To da ba dan Allah ya yi haka ba, a cikin hikimarsa, daga cikin hikimar Allah shine a tsare wuraren bauta. In ba a yi haka ba, addinin shirka wanda yake ƙin tauhidi, to sai ga babu sauran wajen da ake bauta. To shi sa aka ambaci wuraren bautar masu addinin da asalinsu tauhidi ne, shine addinin Yahudanci da addinin Nasara da addinin Musulunci. Wuraren bautarsu asali wuraren bauta ne da ake ambaton sunan Allah. Shi yasa yuzkaru fi hasmullahi kathira ɗin nan da ake ambaton sunan Allah a cikin su da yawa, wannan yana komawa gare su gabaki ɗaya, kamar yadda waɗansu, kamar yadda Ad-Dahhak ya ce daga cikin malaman tafsiri.
Wato a cikin sauma'a ta mai ruhbaniyanci, ambaton Allah aka asasi dan ambaton Allah ne. Da ɗakin bautar biya, bi'a jam'i ne na bi'a, kalma ce wadda take bata da asali ta larabci, la'alla daga cikin wato larabtar da ita akai, amma ba ishtiqaqinta daga larabci ba ne. A wurin bautar nasara su ne cathedrals nan nasu, manyan wuraren bautar su, cocina nasu da cathedrals su, asali domin bautar Allah ne kafin ya zama to kan cewa sun mayar da shi bautar gumaka, su rinka yin zane. Wato hatta kun san hatta zanen da ake yi da gumakan da ake yi a cikin church abu ne wanda daga baya fa ake shi a tarihin Kirista. Lokacin kuma da aka yi shi an samu daga cikin masu addinin Kirista, musamman 'yan Aryans, wato mabiya Aryans masu tauhidi, sun yi inkarin wannan sosai. Wato haraka ce wadda ta tashi kan yaƙi da sanya gumaka a cikin wato wurin bautar Kirista. Saboda haka wannan abin da Allah ya faɗa itibaran da asalin yadda wurin bautar yake ne, domin ambaton Allah ne kaɗai. Haka zalika salawat. Salawat shine wajen bautar Yahudawa. Asali ita daga kalmar a Yahudanci, a Ibriyanci shine salotha. Salotha da tha. To shine aka a Larabci aka mai da shi salawat. A wuraren bautar Yahudu kenan, da kuma masallatai. Kaga sai aka sanya masallatai tare da sauran waɗannan wuraren bauta. Wato albarkar jihadi wuraren bauta zai tsira, kamar yadda masu tauhidi su ma za su tsira, masu cewa Ubangijinmu shine Allah. To Allah ya ce zai taimake su. To saɓanin waɗanda suka canza ma'anar jihadi a wannan zamanin, wanda suka canza ma'anar jihadi, su wuraren bauta nan ne ake soma, nan ake soma rusawa. A wanda nuna maka ba jihadi suke ba, ba jihadi suke ba. Domin inda jihadi ne to shine wanda Allah yake cewa da ba dan shi ba lahuddimat sawami. To amma su kuma wannan suna cewa dan jihadin lahuddimat sawami. Kaga sun akasa, sun akasa. Shi yasa ne a malamanmu na a fiqhun Malikiya, Ibn Khuwaiz Mindad, kamar yadda Ibn Ashur ya kawo a tafsirinsa, yake cewa wannan ayar dalili ce akan cewa ba a rushe ɗakunan bautan Kirista da ɗakunan bautan Yahudanci. Ba a rushe musu shi a cikin addinin Musulunci. Kuma shi yasa wasiyar Annabi sallallahu alaihi wasallam idan za a tafi jihadi shine kada a rushe wuraren bauta, kada a kashe masu bauta. Ruhban, irin masu zama a sauma'a ɗin nan, idan aka je yaƙi, in aka gansu kada a kashe su. Saboda me? Saboda addinin Musulunci ya zo ya tsare waɗannan wuraren bauta ɗin ne. To sannan Allah Maɗaukakin sarki ya tabbatar da wannan ƙa'ida da ya faɗa cewa Allah zai taimaki wanda yake taimakonsa. Allah zai taimaki wanda yake taimakonsa. Taimakon Allah shine taimakon addinin Allah. To kuma Allah alƙawarinsa gaskiya ne. Haka yayi, ka duba ka gani a cikin tarihi, duk wanda suka tsaya akan taimakon addinin Allah, Allah sai da ya taimake su. Wanda kuwa ya tsaya akan taimakon kansa, sai Allah ya ƙyale shi da dabararsa. To kuma domin Allah Maɗaukakin sarki ya tabbatar mana da ya tabbatar, ya ƙara mana da yaƙininsa, da yaƙini akan wannan, sai Allah ya ce haƙiƙa Allah mai ƙarfi ne kuma mabuwayi ne. Wato ƙarfin wanda Allah ya ce zai taimake shi, to kaga wani ƙarfi kake nema bayan wannan? Wanda Allah Maɗaukakin sarki ya ce zai bashi izza, wace izza kake nema bayan izza irin ta Allah? Na'am.
الذين إن مكناهم في الأرض أقاموا الصلاة وآتوا الزكاة وأمروا بالمعروف ونهوا عن المنكر ولله عاقبة الأمور.
To sai Allah kuma ya bayyana sifar waɗannan waɗanda zai taimake su ɗin, wanda suke taimakon Allah. Ya ce alladhina in makkannahum, su ne waɗanda idan muka tabbatar da su fil ardi, a cikin ƙasa, a bayan ƙasa, wato muka ba su mulkin ƙasa, aqamus sala, sai su tsayar da sallah, wa atawuz zaka, su bayar da zakka, wa amaru bil ma'ruf, su yi umarni da kyakkyawa, wa nahaw anil munkar, su yi hani ga barin mummuna. Wato su ne waɗanda yake sun cancanci Allah ya taimake su, domin idan Allah ya taimake su, in sun samu ƙasa, To ba barna za su yi a bayan ƙasa ba, ga abin da za su yi. Kamar yadda Allah ta'ala ya ce tilka darul akhiratu naj'aluha lil ladina la yuriduna uluwan fil ardi wala fasada. Wancan ita ce gidan lahira, muna sanya ta ga waɗanda suke ba sa son su yi shuka girman kai a bayan ƙasa wala barna. To su ne waɗanda ba sa son wannan, su ne waɗanda Allah yake danka gidan lahira a kansu. To su ne waɗanda suke hulafa'ullah, wanda Allah za su zamanto halifofin Allah. In Allah ya ba su tamkini ya kafa su a ƙasa, to aikin Allah za su shine su tsayar da sallah da kiyaye ta da sharuɗanta, a tabbatar an tsare addini, domin shine ginshike na farko daga cikin kiyaye zaruriyat. Tsare addini shine tsare sallah, wanda duk ya kiyaye ta ya tsare addini, wanda ya tozarta ta to zai fi komai tozartawa ma daga cikin sauran abubuwan addini. Wa ata'uz zakka, kuma suka ba da zakka, wato su tabbatar da kan cewar wato an samu taimakekeniya da juna a cikin al'umma, an samu muwasati, an kula da na ƙasa. Bai zamanto kan cewa masu kuɗi sun zamanto sai dai su ta samun kuɗi, su ta samun kuɗi. Idan kuɗin nasu yayi yawa, sun tumbatsa, sun tumbatsa, sai su ɗan yayyafi sai a samu a ƙasa. Kamar trickle down theory na yan capitalism da suke faɗa, wai kada ka yi wani abu wanda yake zaka taimaka ma mutane, ba wani welfare, ba wani abu, a'a, ƙyale masu kuɗi su koka musu, su ta kuɗi, su ta kuɗi. In sun yi kuɗi sun tumbatsa, sai wannan tumbatsa kuɗin nasu ta rinka feshi, wannan feshin sai ya ɗan sauko, sai talaka sai su ɗan samu, sai a ɗan yi musu yayyafi. Yan jari hujja kenan. To shi tsarin Allah ba haka yake ba, dole sai an yi intervention, sai an shiga an yi welfare, domin ya zamanto dukiya bata zamanto dulatan bainal aghniya minkum, tana kewayawa tsakanin mawadata ba. Kuma su yi umarni da kyakkyawa, kyakkyawa abin an kira shi kyakkyawa al-ma'ruf, wato sananne, wato abin da yake an san shi, an san shi cewa wannan addini ne. Wannan ya haɗa abu guda biyu, abin da yake kowa ya san shi cewa wannan bisa larura addini ne, kamar cewar kamar tsara sallah, kamar girmama iyaye, kamar rashin alfasha, kamar rashin aikin mutanen Annabi Lut da sauransu, miyagun wato abubuwa dai waɗanda yake an san su ma'lumin min addini bid darura. Kamar alal misali, namiji ba zai yi alaka da mace ba sai ta hanyar aure, kuma an san aure ba a aure iyakarsa mata huɗu. Wannan duk abu ne wanda yake ma'lumun min addini bid darura. Sabanin waɗansu Larabawa, wato wai in suka samu, saboda rashin sanin yadda duniyar musulmi suke, sai su ce wai ku mutanen Afirka kuma wai kuna da irin wannan auren na sunna ko ka kowa kawai da yadda ya samu. Saboda wato saboda jahilci. To ka gani, to amma kaga wannan ai ma'lumin min addini bi darura, cewar aure ba a ala, wato ba a gina iyali sai da aure, kuma auren nan sai an ɗaura shi, ba kawai aure zuwa ake kawai ka je kawai ka danki wadda kake so shikenan kai tafiyar ka ba. Duk wani ya daga cikin ma'aruf. To akwai kuma abin da yake sananne ne, ba kowa ne ya san shi ba, malamai ne suka sani. To wato sai malamai su yi bayani, shine su yi umarni da kyakkyawa. Abin da yake ba kowa ne ya sani ba sai malamai su yi bayaninsa. Kuma su hana almunkar. Almunkar abin inkari, abin kinsa, abin da shari'a ba ta yadda da shi ba saboda barnarsa a cikin al'umma. To shi ma suna hana wannan, wato suna tsarkake al'umma. Wannan su ne Allah ta'ala ce walillahi aqibatul umur, kuma ƙarshen al'amura a wajen Allah yake. Saboda haka wannan ya nuna kan cewar su ne suke da kyakkyawar aƙiba waɗanda suka yi wannan. Duk wanda Allah ya gina shi a bayan ƙasa, wanda Allah ya kafa shi a bayan ƙasa, ya bashi mulki, ya kafa shi, ko ya bashi dukiya, ko ya bashi ilimi, ya kafa shi, ya kiyaye wa'annan abubuwa guda huɗu, to shine zai samu kyakkyawan aƙiba. Ko da a nan duniya ya ga wani tangarɗa ko bai cimma burin da shi da yake tsammani ba, amma kyakkyawan aƙiba ta sace. Kyakkyawar aƙiba Allah zai sanya masa. Saboda yadda Allah ya ƙara ayar da cewa walillahi aqibatul umur. Wannan ya ɗaya daga cikin wato abin da ya inganta mulkin daular Saudiya farkon zuwan su. Farkon zuwan Abdulaziz, wannan aka yi ƙoƙarin yi tsayar da sallah da tabbatar an ba da zakka da amru bil ma'ruf, aka kafa hay'atul amru bil ma'ruf, wanda ake ce musu mutawwa ɗin nan. Suna yawo da 'yan sanda suna cewa a rufe wajen a kanti a je a yi sallah. Su wajen abin nan din ma wato a farko har Har rijista suke da ita ta kiran sallah, ta rubuta sunayen wanda suka zo sallah asuba. Wanda bai zo ba, in an idar da sallah sai a kiran suna na makwabta, fulan hadir, fulan hadir, ana kiran suna, kowa yana cewa hadir. Duk wanda baya nan sai a sa masa alama. Idan sau uku bai zo sallah asuba ba, to sai a kira shi, sai a bashi gargaɗi, a yi masa ta'ahud, a ɗauki alkawari cewa ba zai sake fashin sallah ba. To idan bayan wannan warning din ya sake yi, za a yi masa wannan gargaɗin har sau uku. To a na ukun in ya sake shiga cikin rijista, to shine sai a yi masa ta'aziri. Su ta'azirin da ake, sai a je da shi cikin tsakiyar kasuwa, sai a cire wannan rawanin nasa, wannan tsailasan din, wannan kutura din, wannan lullubin na kansu, sai a cire daga shi sai hula, a ce ya tafi gida. A haka. Wannan shine ainihin zubar da mutunci, cewa an gan shi a titi, an gan shi a kan titi babu ko kutura a kansa. Wannan tun ana magana fa 1950s kenan, farkon zuwan daular Saudiya lokacin take. To haka a wannan, a waɗanda asali suke da wannan sifar ta wannan ayar su ne su almuhajiru, su ne almuhajiruna wal ansar. Kaga su ne wanda suka taimaki addinin Allah, kuma su ne alladhina ukhriju min diyarihim, an fitar da su daga gidajensu. To saboda ya nuna cewa waɗanda suka yi haƙuri har aka tsangwami, aka yi musu tsangwama, suka yi haƙuri akan addini, suka naci, sannan kuma suka tashi akan taimakon addini, to su ne wanda Allah zai ba su tamkini a bayan ƙasa, su ne wanda Allah zai kafa su da waɗannan sifofi guda biyu, haƙuri da yin da ba da taimako ga addini. Tunda su Allah ya ambata alladhina ukhriju min diyarihim, sannan wala yansuranna Allah man yansuru. Wannan alladhina ɗin nan yana komawa ya zuwa ga man yansuruhu da kuma alladhina ukhriju min diyarihim. To wanda ya nuna kan cewa wannan shine mabubbugar, wato dalilin da yasa Allah zai ba su tamkini a bayan ƙasa. Na'am.
وإن يكذبوك فقد كذبت قبلهم قوم نوح وعاد وثمود وقوم إبراهيم وقوم لوط وأصحاب مدين وكذب موسى فأمليت للكافرين ثم أخذتهم فكيف كان نكير.
Allah ya ce wa in yukadhibuka, idan kuma suka rinka ƙaryata ka, faqad kadzabat qablahum qaumun nuh, to fa haƙiƙa gabaninsu mutanen Nuhu sun ƙaryata, wa adun da adawa su ne qaumu Hud, wa thamudu da kuma samudawa. Adawa su ne waɗanda suka rayu a Rub'ul Khali, wanda yake tsakanin Oman da kudancin Saudiya da arewacin Yaman. Samudu kuma su ne a nan a cikin Saudiya a Mada'in Saleh, tsakanin Tabuka da Madina. Su ne mutanen Annabi Saleh. Wa qaumu Ibrahim da mutanen Annabi Ibrahim su ne Kaldaniyawa, Chaldeans. Wa qaumu Lut da kuma mutanen Annabi Lut. Wa ashabu Madiyan da kuma ma'abuta garin Madiyana su ne mutanen Annabi Shu'aib. Wa kudhiba Musa, kuma an ƙaryata Musa. Kibtawa su suka ƙaryata shi, mutanen Fir'auna, tare da yawan ayoyin da ya zo da shi, amma aka ƙaryata shi. To kun ga wannan tasliya ne, ban haƙuri ne ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Fa amlaitu lil kafirina, sai na yi jinkiri ga kafirai, wato na saurara musu har ajalin da yake zai zo ya ƙare, domin komai na Allah yana da ajali, babu wanda ya isa ya tunzura Allah ya yi abu lokacinsa bai yi ba. Ya fi kowa sani, ya fi kowa haƙuri. Thumma akhadhtuhum, sannan na kama su, na riƙe su da azaba. Fa kaifa kana nakir, to yaya inkari na, yaya kasheji na ya kasance a gare su, wato yaya inkarin da ne musu ya kasance, yanda na canza musu halin ni'ima ya koma halin uquba, halin rayuwa ya koma halin halaka, halin imara sun gina ƙasa sun cika ta, suka na rusa, na sa ƙasar tasu ta rushe gaba ki dai abin da suka gina ya rushe. To wannan a Ban tasliya ne, rarrashi ne ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wannan sunnar Allah ce. Wato Allah Maɗaukakin sarki idan ya yi jinkiri ba ya rafkana ba ne. Kamar yanzu yadda muka gani a halin da duniya ta shiga, ana ta shegantaka ba irin wadda ba a yi. Ba ma a ma tunanin kan cewa wai Allah ya hana wannan, ba ma a tunanin cewa Allah ya yi kasheji. Wanda suke ana ganin ma su ne waɗanda suke ba gaba ana cikin wannan. In aka hoton 'yan masu neman maza da maza suna biki, suna rabi tsirara, taro dubunnai a fili, ana fitsara irin wadda ba a ga dama. Allah duk ya saurara. Yanzu ka duba yanzu da Allah ya dan da bulaliyar Allah ta zo, wannan tsananin da ya zo mana yanzu, dubi yadda Allah ya durƙusar da duniyar. Har yanzu ba mu ga bayan ta, mu san abin da Allah zai kaddara a cikin, sai dai mu nemi luɗufi daga gare shi. To a cikin wannan bil munasaba, yan uwa musulmi, ya kamata a mu san rauninmu da gajiyawarmu. Mun kai hali fa na kan cewa la malja wa la manja, ba mu da mafaka, ba mu da wajen zuwa sai wajen Allah jalla wa'ala. Tanadi da muke da shi mai rauni ne, musamman a cikin wannan hali da muke ciki a wannan gari namu na Kano. Da haka dole mu tashi mu koma ga Allah. Babu kuma abin da ni nake yi ma kaina kuma nake ma 'yan uwa nasiha kan mu dumfare shi irin karatun Alkur'ani. Wannan virus halitta ce daga cikin halittar Allah. Annabi sallallahu alaihi wasallam yana neman tsari daga halittun Allah da kalmomin Allah. Yace duk wanda ya sauka a waje ya ce a'udhu bi kalimatillahi tammati min sharri ma khalaq, ina neman tsari da kalmomin Allah cikakku daga sharrin abin da Allah ya halitta. To babu abin da yake maganin abin da Allah ya halitta kenan irin kalmomin Allah. To Alkur'ani kenan. Mu dukufa akan Alkur'ani, Allah ya mana maganin wannan virus da annobar da take tare da ita. Muna da kyakkyawan misali akan yan uwanmu a ƙasar Mauritania. Lokacin da wannan abin ya barke, ministry ɗinsu ta Islamic Affairs, mu ma an yi ministry ta harkokin addinin musulunci ko? To su suna da ministry a can. Suka sa duk masallatai aka dukufa akan karatun Alkur'ani. A yanzu Mauritania suna daga cikin ƙasashen da suke kaɗan ne suka gabaki ɗaya tun daga farkon March zuwa shekaran jiya da na duba, mutanen da suka kamu da wannan cuta a Mauritania mutum 8 ne. Gaba ɗaya. Mutum ɗaya ya mutu, mutum 6 sun warke, mutum ɗaya ne har a shekaran jiya yana jinya. Sun dukufa akan Alkur'ani. To kalmomin Allah da su ake neman tsari daga sharrin halittun Allah. To wannan halitta ce daga cikin halittun Allah, bata gagara Allah ba, bata gagara Allah ba. Saboda haka mu dukufa akan karatun Alkur'ani. Yan uwanmu alarammomi, saboda Allah a tsaya a fuskanci al'umma. Ba duk wanda bai damu da abin da ya damu musulmi ba baya daga cikinsu. Mu taimaka ma junanmu, mu taimaka ma al'umma, mu tashi mu dumfari tilawar Alkur'ani, mu ta sauka. Allah Maɗaukakin sarki ya ɗauke mana wannan annoba, ya kiyashe mu daga sharrin wannan virus da kuma dukkan sauran miyagun halittu da kuma ita wannan cuta. Yan uwanmu wanda suka kamu da wannan cuta ko da waninta, Allah muna roƙonka da ka ba su lafiya. Wannan yawan mace-mace da ake ta yi musamman a wannan gari namu, muna roƙon Allah Maɗaukakin sarki ya yaye mana. Allah ya inganta mana lafiya, Allah ya inganta mana aminci da lafiyar garinmu. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.